Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya da ma kuma gwamnati domin ta san menene ya kamata sa a gaba. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a yau ma muna tare da barista Umar Usman Danbaito a cikin wannan shiri. Barista, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, sarakan gwagwarmaya. Comrade, barka zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro.
To masu sauraro, kamar yadda ka ji a makon da ya gabata mun kwaso batutuwa, ba mu samu mun kammala su ba, kuma sai gashi makon da muka yi ban kwana da shi shi ma mun tashi da abubuwa da yawa. To sai dai mana haƙuri da abubuwan da za a riƙa ji, za mu riƙa ɗaukan mafiya muhimmanci da suka fi jan hankali akan su za mu fi tattaunawa. Da farko za mu fara da jihar Abia, jihar da ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da suke tafa fituka sai sun balle daga Najeriya sun yi ƙasa mai suna Biafra. Wannan ta sa wasu daga ciki suka balle suke wa gwamnatin Najeriya rashin kunya da tare da tunzura al'ummar ƙasa. Jagoransu shine Nnamdi Kanu, wanda aka zarge shi da laifukan cin amanar ƙasa a wancan lokaci, kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu, amma daga baya aka ce ya sulale ya gudu. To amma fitar tasa bata yi wa Najeriya alheri ba, domin da ya koma ƙasashen waje sai riƙa ba da umarni ga 'yan ƙasa, wato 'yan jihohinsu, yana ce musu ga abin da za a yi. Wannan ta sa gwamnatin Najeriya ta fusata ta kuma ba da umarni a kawo shi. To a cikin makon nan dai Nnamdi Kanu ya shigo hannu, yana gurin gwamnatin Najeriya har an gurfanar da shi gaban kotu. Bari fara da barista Umar Usman Danbaito. A ƙarshe dai ɗan Kanu, kamar yadda Kwamar Basi ke faɗa, ya shigo hannu. Ta ina zaka fara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira. To da farko zan fara da alhamdulillah. A kasancewa kama wannan ɗan Kanu ko kuma Mazi Nnamdi Kanu, wanda fitinarsa da ayyukan da ike tunzura al'ummarsa da suka fito daga kabilar Iyamurai ya kai inna naha, wanda zaka ga wannan abin ya tsugunar da harkar kasuwanci a wannan eriyar, wanda kuma 'yan kasuwanmu da suke zuwa wannan eriyar kasuwanci abubuwan yana shafar su. Zaka ga labari ya tabbatar da cewa akwai lokacin da aka tare motar masu safarar manja, aka fafasa man, aka ƙona ta. Akwai lokacin da aka tare motar shanu, haka aka kunnawa shanun da motar da komai a Anambra wuta. Ka fuskanta saniya kaga saboda masifa tana can ƙasan a cikin but, amma sai da ta balle ta hauro cike da shanu. Sun tare motar masu cinikin albasa, sun bunka mata wuta, sun ƙwace albasa, kuma ba da dadewa ba suka kashe tsohon mai bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara akan harkar siyasa, wato barista Ahmad Gulak. Bai ci musu ba, bai sha musu ba, suka kama shi suka harbe shi, wanda kuma shi Nnamdi Kanu ɗin nan yana zaune a can ƙasar da yake gudun hijira a England, yana daɗa tunzura 'yan kabilar Igbo cewa mu 'yan nan Najeriya wai sunan Najeriya zu, saboda haka su fito su kashe soja, su kashe ɗan sanda, dukkan dai wani abu na ɗaukar doka a hannu. Zaka ga yana yi wa al'ummar sa wannan huɗubar tsiya, wanda idan kai la'akari abubuwan da suka dinga faruwa a yankunan Iyamurai na wannan ta'addancin, sai da izamanto a lokacin was a daily occurrence. Yau ka ji an ce an ƙona ofis ɗin INEC, gobe an kashe wannan ɗan sandan, jibi an buɗe wa sojoji wuta, wanda kuma jaha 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 aka dinga bin wannan abubuwan ana yi. To kaga idan ka ɗan waiwaye baya, a shi aƙidar wannan mutumin shine na a raba Najeriya biyu. Wannan ɓangaren ƙasa da ake ce mata Biafra, wanda Ojukwu ya taɓa yin wannan ƙoƙarin bai nasara ba, wanda aka shekara wajen 2 zuwa 3 ana fafata yaƙi, wanda kuma a takadiri sama da mutum miliyan 2 sun mutu a wannan yaƙin. To shine yanzu wannan Nnamdi Kanu yake sanya farfado da wannan aƙidar, a ci gaba da ko zubar da jini ko me za a bi damu ba. To an kama shi tun a shekara ta 2015, sai kotu ta bashi beli sakamakon rashin lafiya. To kotu tana bashi beli, bai yi ƙasa a gwiwa ba, kawai sai ya haure ya koma ƙasar Ingila. To ka san kuma shi Nnamdi Kanu ɗin nan to yana da dual citizenship.
Wato ɗan ƙasa biyu ne shi.
Ɗan ƙasa biyu ne, yana da fasfot ɗin Najeriya, yana da fasfot ɗin Ingila. To sai koma Ingila, yana da gidan rediyo, yana da hanyar da kuma ike iya yada manufofinsa ta TV da kafafen sadar da zumunci, wanda kuma duk abubuwa ne na tunzirin a tunzura al'umma, a zubar da jini, a ɗebi dukiyar al'umma. To federal gamman duk da ya fita ɗin nan ake ta ƙoƙarin yadda za a yi a kawo shi, a kamo shi, a dawo da shi Najeriya. To kamar inda na gaya maka, yana da dual citizenship, cewa shi ɗan Ingila ne kuma ɗan Najeriya ne. To saboda haka Gwamnatin Najeriya ta bi matakan shari'a a ce za a nemi Ingila ta kamo shi ta miko mana shi abu ne mai wahala, saboda akwai abin da ake cewa sai an yi conducting din hearing, an zo an yi shari'a, an ba shi dama ya faɗi cewa zargi da ake masa ba gaske bane, ya kare kansa, kuma ana da dama a yi ta appeal, a yi ta appeal, har appeal ya kai House of Lord, wanda kamar shine Supreme Court mu ta Najeriya. To zaka ga shekaru ne kafin a gama wannan shari'ar. Duk illar da zai, duk sharrin da zai shuka, ya gama cimma burinsa kafin a gama wannan shari'ar. To anan nake yi wa ma'ana NIA, ma'ana Nigerian Intelligence Agency, nake saluting ɗinsu, Nake musu jinjina kasancewar a sun nuna cewa
Kake jinjina musu. Wato rundunar tsaro ta leƙen asiri.
Leƙen asirin Najeriya take nuna cewa su gwanaye ne kuma sun nuna ƙwarewa a iya aiki. Dama kuma ba da a wannan program ɗin na sha faɗa cewa ma'aikatanmu na Najeriya waɗanda suka haɗa da soja, ɗan sanda, DSS, civil defense da ragowar jami'an tsaro, zaka ga ƙwararru ne a wajen gudanar da aikinsu. Dama kuma kiraye-kirayen da muke shine a kula da welfare ɗinsu, a ba su kayan aiki, a kula da walwalarsu, a kuma ba su dama ba tare da sani ko sabo ba.
A kuma ba su dama su yi aiki.
To waɗannan mutanen su ne tsayin shekara 2 suna bin diddigi duk motsin Nnamdi Kanu, ana biye da shi yadda za a yi a kamo shi a dawo da shi Najeriya, kama wadda ba tare da an karya oda ba.
To a ƙarshe ɗin da ya dawo. Zan dawo kanka barista, bari ne ga comrade, musamman ma akwai abubuwa na shari'a da nake so ka kallon mun a dawo da shi. Comrade Bello Basi, mutumin naka dan Kanu, Nnamdi Kanu, ya shigo hannun gwamnatin Najeriya. Ta wace fuska ka kalli dawo da shi Najeriya a matsayin sa da ake tuhumarsa da cin amanar ƙasa?
Wato Haji Muzammil, dawo da Mazi ɗan Kanu Najeriya daman ba wani abu bane na a zo a gani inda an ga dama tun a matakin farko ba za a bar shi ma ya fita ya bar ƙasar ba. A yanzu mai bi ko an duba an ga cewa ƙyale shi da aka yi ya fita ya bar ƙasar ko zai iya janyo wa gwamnati wata barazana, tunda kaga yanzu dai indirectly kusan gwamnati biyu yake nunawa ake a Najeriya. Yana jagorantar ɓangaren su, sannan kuma gwamnati ta gaske tana jagorantar wani ɓangare na ƙasar nan.
Shi haka ya nuna.
Ya to haka ya nuna mana, tunda zai ce kar a fita kuma a ki fita, ka gane ko? Kuma ana kallon mutanen da suka fidda shi beli, ana kallon hanyar da ya fita, ba a ɗau wani mataki ba. Dole zaka yaba wa shi Attorney General, wato ministan shari'a, babban lauyan gwamnati na ƙasa, wato Malami, a irin rawar da ya taka wajen dawo da shi Mazi Najeriya da wasu abubuwa da ya yi. Amma abin tambaya a nan, abin ban mamaki, har aka gama wannan abin ban ji wace irin rawa Geoffrey Onyeama, wato ministan kula da harkokin waje, ya taka ba. Shin me yasa ya ƙi participating wajen dawo da ɗan Kanu? Ko daman dan ɗan Kanu yana ƙabilar sani? Ka gane ko?
Tambaya ce.
Tambaya ce, kamata ya a ce, ka gane ko, da shi aka shiga aka fita aka dawo da Mazi ɗan Kanu. Sannan abu na biyu, Haji Muzammil, kamata ya a duba a ga cewa ta ya aka yi fita ban Najeriya. Ta ya aka yi fita ban Najeriya?
Kana ganin sai an hukunta waɗanda suka sakaci?
Abin takaici ne, abin ban takaici ne, Haji Muzammil, abin ban takaici ne matuƙa da gaske. Wai ka ji an ce mutum mai laifi da ake zargi daga laifi ya fita daga ƙasa ba a sani ba. Ka bi ƙasar nan, Haji Muzammil, duk kusan mun san yadda ake bi a bar ƙasa. Sai ka gwammace ma wai shin ina zaka je, can a tambaye ka, can a tambaye ka, shin ba a san ɗan Kanu yana da matsala ba aka buɗe ne hanya ya fita? Kamata ya a gabatar da bincike su wane ne suke da hannu wajen fitar shi ɗan Kanu ya bi ƙasar nan. Ka gane ko? In ana so a yi wa tukka hanci ga baki ɗaya, saboda ba sau ɗaya ba sau biyu ba an sha irin wannan. Akwai Kemi, an zarge ta kuma ta gudu ta bar ƙasar nan. Akwai Ita Ifan, an zarge shi ya gudu ya bar ƙasar nan. Akwai wannan Ayo, ambassador Ayo Oke, an zarge shi ya gudu ya bar ƙasar nan.
Ka sani ko dare suke yi?
Ka gane? Ba maganar dare. Ai Najeriya ba yadda zaka fita daga gidanka bane. Masu sauraro waɗanda suka fita daga Najeriya sun sani. Kamata yayi a ce wannan abun yana zubarwa da gwamnati mutunci. Kamata yayi a ce lokaci ya wuce da za a ce mutum ya bar Najeriya ba a sani ba. Tun asali ma kuskuren da aka yi na farko da aka ƙyale Kanu ya bar Najeriya. Da Kanu bai bar Najeriya ba, da abubuwan da ya haddasa ba za su fara ƙasar nan ba. Kuma abun mamaki, Haji Muzammil, daɗewarsa ba a shirya kutun gwilar dawo da shi ba sai yanzu. Saboda ya kunno wa ƙasar nan wuta iri-iri, kala-kala. Tsiwa ta rashin mutunci, kasancewar shi ya san cewa kamar an zuba mai ido ne, ba wani mataki da za a ɗauka. Muhimmin abu yanzu wanda gwamnatin shugaba Buhari ya kamata ta yi, wanda in ta yi kuskure aka maimaita abin da ya faru a baya, Haji Muzammil, An yi kuskuren da ba zai gyaru ba. Saboda ga ai an ce shi beran da ya fita daga cikin tarko ko ya fi kowa taka tsantsan. To idan aka yi kuskure yanzu ko wani san rai ya ƙara bari aka saki ɗan Kanu ya fan Najeriya, ko kuma aka ƙyale shi ko da sunan beli, saboda akwai waɗansu barazanoni da yawa da suke faruwa daga waɗansu ƙasashen waje, daga waɗansu ina ne, akwai waɗansu lauyoyi daga Ingila da suke magana cewa za su kai gwamnatin Najeriya ƙara kotun duniya akan an keta haddin shi da sauransu. Ya kamata gwamnatin shugaba Buhari kar ta yadda irin waɗannan abubuwan su razana ta.
Al'amuran ƙasar ta nata ne.
Nata ne. Kuma ta yadda cewa ƙasar ta tata ce, ba a ƙarƙashin wata ƙasa take ba. Babu wata ƙasa da za ta intervening akan irin waɗannan abubuwa, saboda babu ƙasar da za ta yadda wani mutum ɗanta ya mata abin da Kanu yayi wa Najeriya. Bayan ya bar ƙasar nan, caje-caje sun canza. Na tabbatar shi babban lauyan gwamnati a yanzu za a sauya wa shi Kanu caje-caje da ake masa. Ana zargin abin da ya tabbata akwai kisan mutane da aka yi na wajen mutum 60 wanda shi ya ba da umarni aka yi. Kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne, wanda laifin da ake zargin sa na baya. Kamata ya a ce an yi pushing pressure da kyau a masa hukunci, hukunci wanda ya dace da laifinsa, duniya ta gani, gwamnati ta mutsike ido ba tare da shayi ko shakkar kowa a cikin ƙasar nan ba. Saboda irin wannan shayin da shakkar, wallahi tallahi Haji Muzammil, shi yake sa ake ƙara ƙyanƙyashe, saboda an ga wani yayi. Ka dubi bidiyo da yawa na wannan bawan Allah na baya a kotu, in ka kalli irin rashin kunya da tsageranci da yake yi a cikin kotu, a cikin kotu da shi da kansa, zage-zage a cikin kotu.
Shi da kansa. Aka ƙyale shi kuma tun a lokacin ba masa hukunci ba.
Lokacin imana kuma aka ba da belin shi. Ka gane ko? Shin ai na faɗa a baya, in har za a iya amfani da Interpol a dawo da Maina, ba yadda za a ce an kasa dawo da ɗan Kanu. Kuma babu abin da ya burge ni irin hanyar da aka ba aka dawo da shi. Tabbas an nuna ƙwarewa.
To ai yanzu ƙasar Kenya ma ta ce ita ba daga nan aka dawo da shi ba.
Daga nan aka dawo da shi a yadda bayanai ya fito, ka gane ko? Amma gwamnatin Najeriya ta nuna wata irin ƙwarewa wajen dawo da shi, saboda har aka ɗauko Kanu aka kawo shi Najeriya, ba wanda ya san an kawo shi sai lokacin da gwamnati ta so a san an kawo shi. Kuma yana ikirarin cewa yana da hukumar da take tattara masa bayanan sirri a ƙasa. Ina fatan ka gane, ai gwamnati ba wasa bace. In maka ta tsohon commissioner of police na Kano wakili, ai hukuma ba wasa bace Haji Muzammil, hukuma ikon Allah ce. Duk mutumin da kaga an zuba mai ido, to zuba mai ido aka ƙyale shi. Ka kalli ofisi wannan ƙungiyar ta Yarabawa zalla, wani irin ta'addanci ne ba su a baya ba, amma ka kalli matakin da shugaban Obasanjo ya ɗauka. Ya ce idan aka ganka ma kana ikirarin kai dan ofisi ne, a harbe ka. Sun ƙara yi? Ba su ƙara yi ba. Na ba da misalin Odi, wani ta'addanci ne ba a Odi wajen kashe sojoji da Obasanjo ya ɗau mataki, an ƙara yi? Ba ƙara yi ba. An yi a Kaduna, an yi a Jos, an yi a Lagos. Saboda haka gwamnati ba wasa bace. Ya kamata shugaba Buhari ya farka, kuma alamu sun fara nuna cewa ya farka. In ma a da bacci yake, ko kuma in ma a da ana zargin akwai waɗansu mutane da suke kissa cewa waɗancan mutanen fa ba sa tabuwa, saboda indirectly abin da yake nuna mana kenan a ƙasar nan ba sa tabuwa. In kaga an baza kwanje a cikin ƙasar nan, an ɗau mataki na gaske, to akan ɗan arewa ne. Zaka ga an kame yan arewa da yawa, kotu ta ba da belin su, ba a sake su ba.
To yanzu kwanjin ya faɗaɗa.
Ka gane ko? Eh, shine ai daman ka gani, ai bari ka jin gaya maka wata magana. Kullum ina faɗa, akwai wani karin magana da ɗan masani yake cewa behind every crisis in the world is injustice. Duk inda kaga an samu matsala a cikin ƙasa, to rashin adalci ne. Ka gane? Amma shi shugabanci in dai ya tabbatar da adalci, to zai samu taimakon Ubangiji. In kuma shugabanci ya samu taimakon Ubangiji, to zaka ga abubuwa a kullun ci gaba ake, ba dawowa baya ake ba. Babbar matsalar da gwamnatin shugaba Buhari ta samu tun a matakin farko shine, na farko, gwamnatin ana zargin ta toshe kunnuwanta, ba ta ɗaukan bayanan sauran mutane, ba ta san ma halin da yake faruwa a ƙasar ba. Waɗansu mutane ne waɗanda ake zargin ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin Najeriya, su ne suke faɗa a ji kuma aiwatar. Wanda ni a iya wannan zargin mutane ne, ni a zargina ba wannan. Shugaba yana da hanyoyin tattara bayanai, ya fi kowa sanin halin da ƙasa take ciki. Abin da ya kamata kenan in dai shugaban ne na gaske. Saboda haka ba ma Kanu ba, duk irin mutane irin Kanu muga an dawo da su Najeriya, an dawo da irin su Ita Ifan, an dawo da irin su Kemi, an dawo da irin su Ambassador Ayo Oke, duk a dawo da su. Ka gane ko? Saboda tarihi ba zai rangwanta wa gwamnatin shugaba Buhari ba a ce irin waɗannan abubuwan sun faru a cikin gwamnatinsa. Wallahi tarihi ba zai raga masa ba.
Allah ya kyauta. Barista, wasu suna cewa kamar an saba ka'ida dawo da shi Nnamdi Kanu, musamman dokar ƙasa da ƙasa da yadda aka shigo da shi, da bayanan da ka fare na cewa ɗan ƙasar Birtaniya ne kuma ɗan ƙasar Najeriya ne. Me hakan zai iya zama illa kamar yadda ake zargin rashin bin wannan doka?
To a shi ka san akwai international relation na ƙasashe, akwai doka da take governing ɗin wannan, cewa ba za ka je ƙasar wani ka je ka yi kidnapping, ma'ana ka sato mutum, ka kamo shi, ka turo shi A cikin akwatu ka kawo shi Najeriya ba, wannan ya saba doka. To amma idan ka kalli yadda aka kama Nnamdi Kanu, to kamar inda na gaya ma, dole ka yi wa su hukumar leƙen asirin Najeriya jinjina, tunda abin da A'a, abin da rahotanni suke nunawa, ka fuskanta, fiye da shekara 2 suna bibiyar inda Nnamdi Kanu yake, yadda za a yi su kamo shi su taho da shi Najeriya, yadda za a yi a kamo shi a wajen Ingila, tunda na gaya ma a London da akwai wannan cumbersome procedure, hanya mai tsanani yacce za a yi sai an yi shari'a, an gama shari'a, an yi hukunci.
Shi ma ta akwatin aka shi?
To saboda haka sun kauce wa wannan. To yadda za ka yi wa su jami'an leƙen asirin Najeriya jinjina shine har yau har gobe babu takamaiman, ba wanda kuma zai iya gaya ma ya aka yi aka kama Nnamdi Kanu.
Su ma Burtaniya an caje su kenan.
Eh, har gabaki ɗayan gidajen jaridun Najeriya gabaki ɗaya zaka ga kowa shaci faɗa yake, saboda in ban manta ba na karanta a Daily Trust inda suke cewa an kamo shi ne a Kenya, wanda kuma kanin Nnamdi Kanu kowansa ɗan uwansa da yake zaune a ƙasar Germany shi ma yana cewa a Kenya aka kamo shi. Ka fuskanta ko? Yanzu ambassador na Kenya a Najeriya ya fito ya ce ƙasar ta ba ta da hannu, ba ta da ruwa, ba ta da tsaki.
Akwai masu cewa kuma tallafin kuɗi da a bashi.
Haɗa baki da Uhuru Kenyatta an kamo shi, ma'ana shugaban ƙasar Kenya, ka ce wannan magana kwata-kwata ba ta da tasiri. To idan ka kalli The Nation da Punch, su kuma suna magana cewa Nnamdi Kanu an kamo shi ne a wata Southern American country, wata ƙasa a ɓangaren kudancin America, wanda kuma abin da ake cewa ita dai hukumar leƙen asirin Najeriya ta samu wata budurwa da take wa ita hukumar leƙen asirin Najeriya aiki, an haɗa kai da ita, saboda haka tana ƙoƙarin ya za a yi ta jawo kan Nnamdi Kanu, wanda wata 8 aka yi ana ba wa ita wannan budurwa training akan haka. Daga ƙarshe ta yi luring ɗinsa, ta ja hankalinsa, inda aka ce a hotel aka kama shi da shi da ita, aka buga ma allura, bai farka ba sai a Najeriya. Yana wayar gari ya gan shi a Najeriya, sai kuka da magiyar cewa a yafe masa. To akwai rahoton kuma da yake cewa a'a, a Ethiopia aka kamo shi. Ka fuskanta ko? Kamar ina ga su zai cewa su suke wa abun nan din cewa a Ethiopia aka kamo shi. Akwai rahoton da yake cewa a'a, ba haka bane, shi Nnamdi Kanu ɗin nan a'a, wasu ne su ma dai a ƙarƙashin jagorancin hukumar leƙen asirin Najeriya suka kirawo shi suka ce, zo ga tallafi da za mu ba wannan harkar taka ta gwagwarme kafa ƙasar Biafra, daloli ne miliyoyi masu nauyi. Saboda haka sai i gwammace ba zai wakilta kowa a irin mutanen su zo ya karɓa ba, zai zo ya karɓa personally. A nan aka danke shi. To idan ka tsaya ka kalli gaba ɗayan scenario ɗin, ka san shi a harkar tsaro duk wani abu ba za ka yi nasara a kai ba in ba sirri.
Ba sirri.
To saboda haka duk wannan abubuwan shi sa a lokacin da kwamar yake magana, ai ban jin cewa su jami'an tsaro za su bar wani ɗan siyasa ko wani minista ko ma waye Isan me suke yi.
shiga.
Shi yasa ake ce musu intelligence, waɗanda suke abu da hankali da nutsuwa da tunani. To saboda haka Nnamdi Kanu ɗin nan, abu ɗaya da zan gaya ma, har aka kamo shi, har aka kawo shi Najeriya, har aka kai shi kotu, har aka fito da shi daga kotu, ba wanda i gan shi.
Gaba ɗaya.
Duk wannan Ba wanda i gan shi.
Har zaman kotun da aka yi?
'Yan jarida sun yi layi a Federal High Court, kowa ya ɗana kyamararsa bakin ƙofa ana jiran a ga an fito da Nnamdi Kanu, amma sai suka fita da shi ta ƙofar da alkali take fita, sannan aka fita da shi ta gate ta baya. To saboda haka kowa yana hamma.
A matsayin Alƙali ne fita.
Kowa yana hamma aka ce aka fita da shi. To saboda haka zaka ga abubuwa ne da aka bi su, an bi matakai na tsaro da sirri. Saboda haka dole ka yi wa waɗannan mutanen jinjina. Kuma wannan kama Nnamdi Kanu, to duk wani mai ƙoƙarin tada ta'addanci, duk wani mai ƙoƙarin tada tarzoma, duk mai ƙoƙarin tada zaune tsaye a Najeriya yanzu ya fara fitsari a wandansa, saboda ya san cewa shi ma wannan abin zai zo kansa.
Tunda wannan yana ƙasar waje ana dafa masa, amma an dawo da shi.
Kuma Kuma abin da aka ce ƙasa ƙasa fa ike zuwa, shugabannin ƙasashe ne suke ba shi gudunmawar kuɗi.
ba tare da sun sani ba, shi ma bai sani.
Yanda za a zo a gudanar da gwagwarmayar, ya za a yi su balle da ka Najeriya. Ka san kuma a cikin gwagwarmayar tasu har da batun mallakan makamai ba bisa ka'ida ba. Ka san ba da dadewa ba a Anambra aka samu mota kanta guda cike da cartridges, irin harshashin nan wanda in gini ka harba wallahi sai ya fasa shi. Ko take irin cartridge Cartridge da ake sa sha irin shotgun ɗin nan, aka sama mota guda aka kama, Allah ya jefa ta cikin kwatami gaba ɗayan mota kan gari ya waye ta tarwatse.
Me suke gida?
Ka fuskanta ko? Harshashe birjik, Allah kaɗai isan adadin 'yan Najeriya da za a kashe da waɗannan makaman da sun shigo. To abubuwa ne a kansa zarge-zarge na ƙoƙarin cutar da bayan Allah. To Allah ya taimaka mana aka kamo wannan mutumin. Shi isa zaka ga wannan Sunday Igboho shi ma ganin kama Nnamdi
Zan zo kan wannan, amma tambayar da nake so in maka kafin mu zo kan wannan, barista, wannan jinjina da kake wa rundunar tsaro ta farin kaya ta Najeriya masu amfani da sirri, idan har za a yi wannan, ya batun tsaro kuma na Najeriya aka kasa shawo kansa?
To ai abin da nake so ka fuskanta, ka ga yanzu ai cewa ne ina yi wa NIA jinjina. Su kuma NIA ɗin kamar CIA ce ta Amerika. Kaga a ƙa'ida ita CIA ta Amerika to dama leƙen asiri ne da abin da ya shafi interest ɗin Amerika a ƙasar waje take ƙoƙarin ta kare. Ka fuskanta ko? Duk wani mutumin da zai zama barazana ga Amerika kafin ya shigo za su yi maganin sa a waje. To haka mu ma NIA ɗin mu take kare muradun Najeriya na tsaro a ƙasashen waje.
To ai daga ƙasashen wajen ake shigowa, an ce Boko Haram, an ce ISWAP, barista.
Shi isa abin da
sun shigo sun cika Sambisa, daga waje suke shigowa.
Ai da ka tsaya ka saurare ni. To kaga yanzu wani aiki ta yi na ƙoƙarin ta a waje. To kuma abin da ya shafi internal security, abu ne aiki na DSS, aiki ne na 'yan sanda, aiki ne na civil defense, aiki ne na custom da immigration.
tsaron cikin gida,
Wanda su ma kuma an ka kalli ɓangarorin ayyukansu da yawa za ka ji an ce custom sun kama kwantena kwantena cike da bindigogi. 'Yan sanda ko su waɗannan hantsi ka gidan kowa ne, kullum a tsaye suke. Yau da za a ce an janye ɗan sanda na awa 24, to kowa ya shiga uku a Najeriya. Haka kuma DSS, za ka ga abin gaskiyar Allah ni a fahimta ta jami'an tsaron Najeriya suna yin ƙoƙari iyakacinsu. Wani sa'in matsalar ta kayan aiki ce, wani sa'in matsalar ta man fawa ce, ba su da yawa, wani sa'in kuma matsalar ta walfaya ce, an harbi mutum an cire ba hannu, watakila ba zai iya aiki ba, kuma ka gan shi a gefen hanya yana bara. Kaga fuskanta ko? Gobe kai ma yan ta'adda suka zo, kai ma'aikaci ne, ka ji an fara buɗe wuta, ai ƙoƙari za ka yi ka gudu, kar ka samu rauni, ƴaƴanka da abin nan su zama su shiga la haula wala quwata. To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari, Haji Muzammil, a waɗannan abubuwa na su Nnamdi Kanu, kamar abin da shi ministan labarai yake faɗa, wanda kuma a zahiri haka abin yake faruwa, cewa Nnamdi Kanu ɗin nan to mutum ne ma da iraina gabaki ɗayan iyamurai da suke mara ma baya hankali, ba wata sana'a yake da ita ba, amma yana irin rayuwa ta five star. Shine kamar yanzu a hotel in aka ce five star hotel, shine hotel ɗin da babu kamar sa ƙololi.
Wanda duk duniya za a iya rayuwa irin wannan.
To shi haka Nnamdi Kanu yake rayuwa. Iyamurai su tara kuɗi, mai sai da kosai, mai sai da doya da abu, su mika da zumman gwagwarmayar Biyafara, ƙasashe su bayar, manyan attajirai su bayar, amma fa shi yake moran kuɗin. Yau sai a gan shi da wannan fitinanniyar yarinya a hotel, gobe a gan shi a wata, kuma in ya tashi duk inda zai je jirgi yake haya, jirgi private jet. Ka fuskanta ko?
Ko yana wa kansa kallon shugaban ƙasa ne.
Shigar da ike yi, to designer kamfani da ifi kowanne suka fi kowanne tsada a tsara kaya su suke mar. Shi isa ministan yaɗa labarai yake cewa idan aka kalli shigarsa, ka san ko a harkar suit ce, irin suit wannan namu coat da ake sa ta lauyoyi, zaka ga Italian design ta fi tsada.
Kayan Italy.
Eh, ko a takalmi ne zaka ga Italian design da na Spanish design sun fi tsada.
To irin wannan yake.
To wani minista yace to da an kula da shigarsa da takalmin da rigar da komai, da kuma fa kuɗin waɗannan da suke tara mar igwagwarmaya. Kuma bacin haka idan ka kalli Nnamdi Kanu ɗin nan, ƴaƴan iyamurai da isa aka halaka, isa kuma suka halaka wasu ba za su irgu ba. Mutum ne da yayi ƙarfin da gwamnatin tarayya ko gwamnatin state za ta ce a yi kaza, ice ba za a yi ba. Kamar yanzu abu na baya-baya ɗin nan da nuna gwada gwanjinsa cewa ya sa duk ƴaƴan iyamurai da jihohin iyamurai ranar kaza ga watan kaza babu fita. Saboda haka Ba fita aiki, ba fita kasuwa, ba fita ba ruwa.
ba za a fita aiki ba. Wai su tuna ranar da aka yi gwagwarmayar Biyafara ko?
Biyafara, ba fita gona, ba haka kuma ba su fito ba. Wallahi a social media na gani wani watakila wata larura ce ta fito da shi, ya fito a babur.
Zai je ibiya bukatarsa. Irin waɗannan 'yan IPOB ɗin tsagerin iyamurai suka tare shi, wallahi da adda suka dinga duka.
A mutanen nasu.
A mutanensu. Kamar inda yanzu za a ce ran ƙarshen wata kakka fita, kaga jami'an tsaro ne za su enforcing ɗin rashin fita.
Sanitation, eh.
To su a can, to waɗannan tuburarrun su kuma za su tare ka, wanda in baka yi sa'a ba da makami za su dake ka.
Allah ya kyauta.
Ba da daɗewa ba bacin sun kashe Ahmad Gulak, suka samu wani retired high court judge a gaban kowa a kan titi suka buɗe masa wuta. To saboda haka kaga ni a fahimta ta ƙoƙarin da federal government ta yi na a kamo mutumin nan, kuma bacin ma ƙoƙarin da ta yi, intelligence involved a cikin abin.
Hanyar da aka ba aka shigo da shi.
Kwakwalwa da tunani da aka yi da har yau kowa canki faɗi yake, an kasa gane ya aka yi aka kamo shi, kuma har yau sirrin yadda aka yi aka kama shi hakika bai fita ba.
Wato sun nuna sun san aikin ba wanda ya sani. Allah ya kyauta. Kamar Bello Basu fige, ka ji bayanai na sirri da barista shi ma ya shi ma ya zama intelligence din. Mu tafi naka intelligence din. Ana tsaka da wannan kuma a jihar Lagos sai wani abin ya barke. Can sai ga Sunday Igboho ko shi ma har gwamnatin tarayya ta mai da shi wanted, wanda yake nema ruwa a jallo, har yana cewa zai shirya zanga-zanga. Ban sani ba shi kuma me ya bukatarsa.
Duk kusan irin buƙatar su ɗaya da Kanu ai in ka lura. Ka gane ai ganin cewa ya ga Kanu yana yi ba wani abu da ya biyo baya, sai ya samu ɗaurin gindi na manyan jihohinsa. Shi ma sai ya fara amfani da wannan damar ya rinka cin zarafin mutane, ya rinka cin zarafin al'umma. Wato mun taɓa tattaunawa ni da wani abokin aikinmu Bakoji, ya kirawo wani sarkin wani gari, sarkin Hausawan ina ne, na ɗan manta sunan garin, ya kirawo shi. Idan ka ji irin ta'asa da shi Igboho yake yi a wannan garin, kai ka san cewa ya raina kowa. Yadda kaga Kanu yana yi a ɓangaren su, shi ma Kanu na biyu ake ƙoƙarin a samar a wannan ɓangaren. Amma a yanzu na yi imani jikin ta ƙauraye la'asar, ganin yadda Kanu ya faɗa masifa, shi ma ya san tasa tana nan zuwa. Ya kamata gwamnatin shugaba Buhari, kamar yadda na faɗa a baya, ta ɗau mataki na gaske akan Kanu, saboda idan aka kyala Kanu, wallahi tallahi irin su Igboho, kaga Igboho ai kwafin Kanu ne, ka gane ko?
Shi kuma a yankin ƙasar Yarbawa ko?
A ƙasar Yarbawa. Kuma duk ba wai magana ba ce wai duk ana so a raba Najeriya ko menene, ko shi Kanin ai ba da gaske ai shi ne ai su sun san cewa Najeriya a yadda take ba za ta rabu ba, kuma inda za a zo a ce a raba Najeriya, kabilar tasu ba za ta yadda a raba Najeriya ba.
Ga barista ya ce amfani yake da kuɗi yana holewarsa?
Musamman Inyamurai sun fi kowace kabila a Najeriya bazuwa.
Me yasa?
Akwai sama da Inyamurai mutum miliyan 2 waɗanda suke a jihohin Najeriya sun warwatsu. Ka nan jihar Kano, akwai wurare da dama kamar ma ya zama base ɗinsu ne. Ka gane ko? Ya zama base ɗinsu ne. Wannan ai sanannen abu ne Haji Muzammil, ka gane ko? Kuma duk inda ka shiga zaka same su. Kungurmin ƙauye zaka samu, ƙauye fitik wanda a matsayinka na ɗan Kano baka taɓa zuwan shi ba Haji Muzammil, zaka samu Inyamuri ya buɗe kemis a cikin wannan ƙauyen. Zaka samu Inyamuri yana da wajen yin aski a cikin wannan ƙauyen. Mun taɓa zuwa wani gari Haji Muzammil, abin ya bani mamaki. Akwai wani ɗan ƙabilar Ibo da na samu a wannan ƙauyen. Tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga ƙauyen da na sha wahala wajen shiga irin wannan ƙauyen ba, amma na samu ɗan ƙabilar Ibo a wannan ƙauyen yana yin sana'a aski Haji Muzammil. Ai sun warwatsu a ko ina a Najeriya, kuma sun warwatsu suna cin arziki, suna cin arziki fiye da kowace irin kabila a Najeriya. Kuma babu kabilar da take moran Najeriya yadda ya kamata a matsayinta na ƙasa bai ɗaya irin kabilar Igbo. Amma saboda kabilanci, a duk wannan abin da yana faruwa ne kasancewar Buhari ɗan arewa shine yake shugabancin Najeriya, kuma tun asali gwamnatin ta nuna kamar ita kyan wallami ce tana shayin su, shi yasa ake kunno irin waɗannan abubuwan. Me isa ba a lokacin Jonathan ba? Me isa ba a lokacin Obasanjo ba? Duk sanda kaji ana taso maganar raba ƙasa, to zaka ga cewa ɗan arewa wanda aka san cewa zai bari a yi shine akan mulki, ka gane ko? Amma in an san cewa ba za a bari a yi ba, ba za su yi ba. Me isa lokacin Abacha irin tsagerin nan, irin su Sanariyo yake ko wane ne, baka ga irin hukuncin da Abacha ɗauka akan su ba? Ba a wasa da gwamnati. Igboho tun kwanakin baya ai an mai latti tun can can wata 5 baya ya kamata a ce Igboho ya zama wanted ba yanzu ba. Ina fatan ka gane. Inda zaka san cewa a baya bacci ake yi. Igboho ya yi gantsararsa, sarransa, ya ci mutuncin mutane, kuma an zuba mai ido. Karewa ma a daidai wannan lokacin aka ce ya fita daga Najeriya ya tafi ƙasar Jamus. Kar ka manta Igboho wannan fa shine ake zargi da kashe mutanenmu da suke zuwa yin kasuwanci, suke sai da kayan gwari a jihohin kudu maso yammacin Najeriya.
Shi aka zarga.
Amma an zarge shi sosai, ai magana da nake maka kenan. Amma a daidai wannan lokacin Haji Muzammil da suka ɗau matakin ƙin zuwa wannan wajen, kama su aka yi, manyan su aka tsare su. Ina fatan ka gani, kai wannan wani irin rashin adalci ne. Dan ƙasa zai je wajen da ba shi da aminci game da ransa, ba shi da aminci game da dukiyarsa, ba shi da aminci game da rayuwarsa, bai da alfarma ta kowace irin fuska, amma ya ce ba zai je ba, sannan kuma a kama shi. An kasa kama wanda yake kashe shi. Ai kaga Wani irin mulki ne aka yi a lokacin wanda kai zaka ce ina tunanin mahukunta yake a lokacin? Ban taba ganin irin wannan abu ma a tsarin rayuwa, a tsarin mulki a kowace irin ƙasa a duniya ba. Amma kama su aka yi, kuma Igboho nan yana yawo ana kallon sa ba a komai ba Muzammil, ka gane ko? Amma ni yanzu na ji daɗi, kuma Allah ya sa gwamnati duk waɗannan abubuwan da take fitowa da su, Allah ya sa da gaske take, Allah ya sa da gaske take.
Tun da gashi abin da aka ɗan Kano ai ya tabbatar da ana tafiyar da gaske.
Ka gane wani abu, ka gane wani abu Haji Muzammil, matuƙar za a kyala waɗansu mutane da ake zargin suna kisa cewa kar a taɓa irin waɗannan mutanen, matuƙar ƙasashen duniya waɗanda suke wa gwamnati barazana za a ci gaba da kallon su irin waɗannan mutanen, za a iya ƙyale Haji Muzammil. Amma idan gwamnati ta kafa misali akan ɗan Kanu da Igboho, na yi imanin cewa babu mutumin da zai ƙara tunanin ya zama makwafinsu nan gaba. Amma matuƙar aka ƙyale su, kuma Igboho Haji Muzammil inda gaske ake tuni ma an kama shi, ka gane ko? Ba wani mutum a yanzu wai da za a ce wai wanted ne a ce an kasa kama shi.
Yana cikin gida ma.
Yana cikin gida. Jami'an tsaron Najeriya suna da ƙwarewar da a cikin awa 24 aka ce a kawo mutum za a kawo shi. A ɗau sabgar kawai da gaske, gwamnati ta nuna da gaske take a kawo shi, a ba da umarni cewa a kawo shi a cikin kwana kaza. Wannan shine magana ta gaskiya. Igboho waye shi? An riga an san su, ba waɗansu ba ne, har shi Kanu ɗin ba wani ba ne ba. Wanda yake ɗan gata na gaske shine Ojukwu, ɗan gata ba na gaske wanda yake da ɗaurin gindin iyayensa masu kuɗi ne kuma sanannu ne, kuma yake da ɗaurin gindin ƙasashen duniya na gaske. Amma irin wayannan kawai tsageru ne waɗanda kawai a cikin gida aka san su. Ina ka taɓa ganin cewa gwamnati ma tana zuba wa irin waɗannan ido? Ka gane ko? Gazawar mahukunta tun a matakin farko ita ce ta kai mu ga wannan matsayin Haji Muzammil. Kuma a yanzu na yi imanin cewa gwamnati ta fara fuskantar cewar matuƙar ta ci gaba da zuba ido irin waɗannan abubuwan suna faruwa, za a kai lokacin da za su iya tumɓuke ƙasar, ya zama na cewa babu ƙasar. Sakacin da yake faruwa Haji Muzammil ya yi yawan da Allah ya sa farkawar da aka yi ta gaske ce. Ni babban damuwa ta, ka gane ko? Ba laifi ba ne dan an yi kuskure a baya, yanzu a zo a ce za a gyara, amma ya zama na cewa shi gyaran an zo yin shi ne da aniya mai kyau, da gaske, babu shayi, babu sani, ba sabo. Ina fatan ka gane, tun a matakin farko da a ce gwamnatin nan yadda ta zo a yadda ta tafi haka ta karasa Haji Muzammil, da duk irin waɗannan halin da ba mu shiga ba. A harkar cin hanci da rashawa a zo a kaddamar da irin waɗannan abubuwa. Mutanen da ake zargi da kwasa kuɗaɗen al'umma suna nan suna yawo ana kallon sa Haji Muzammil, ba a musu komai ba. Mutanen da ake zargi da ta'addanci ana nan ana kallon su. Jami'an tsaron Najeriya ana nan ana kallon su suna kukan babu makami, ana fidda kuɗaɗen nan ana kashe su ba a san inda suka shige ba. Duk kamata a ce gwamnati amfanin ta kenan dama, ka gane ko? Ai amfanin shugaba ya sa ido ya hana barna. Kasancewarsa a mazaunin shugaba Haji Muzammil shine babban aikin shugaba, ya sa ido in ya ga barna ya hana. Kamar waɗansu masana zaka ji suna cewa ai shugaba ba shi zai je ya hana barna a wani waje ba, amma shugaba ya naɗa wanda zai hana wannan barnar. Me isa bayan an yi barnar baka ji an hukunta wani ba? Wannan shine magana. Kamata yi duk inda aka samu baraka a ga hukunci ya biyo baya, duk inda aka samu kisan al'umma a ga hukunci ya biyo baya na jami'an tsaron da suke wannan ɓangaren. Ina fatan ka gane, duk inda aka samu wani ɓangare waɗansu mutane da ake zargin da sunan kabilanci ko da sunan addini sun farwa wata kabila ko kuma sun farwa wani ɓangare na addini, a ga hukunci mai tsauri ya biyo baya, irin yadda shugabannin baya suke yi. Haji Muzammil, kullum ina kafa misali, ka kalli zarge-zarge irin ta gwamnatin Obasanjo, amma bai kamata ba, ko kuma in ce gazawa ce da kasawa a rinka kwatanta gwamnatin Obasanjo saboda aikin da ta yi na baya da wannan gwamnatin. Gwamnatin da ta samu goyon bayan talakawan Najeriya saboda kowace irin gwamnati a Afirka maso yammacin duniya, Haji Muzammil, kamata ya a ce ta zama abun kwatance ta fuskar sanyaya wa talaka zuciyarsa, ta fuskar tsara rayukan al'umma, ta fuskar tsara dukiyoyin al'umma, ta fuskar samo wa talaka yanayi mai daɗi wanda zai rayu a cikin ƙasa, ba ta fuskar azabtar da shi ba ta kowane irin ɓangare, ba ta fuskar wasa da rayuwarsa ba ta kowane irin ɓangare. Haji Muzammil, wannan shine gwamnati.
To Allah ya kyauta. Barista, kaji kalaman Comrades Basi akan shi Igboho da yadda yake ganin ya kamata gwamnati bai kamata ya lakwalakwa shi ma akan sa ba.
Eh, to wato ni inda na fuskanta a kan harkar gudanar da tsaro a Najeriya, kamar inda a programs ɗinmu na baya na faɗa cewa duk waɗannan matsalolin insecurity da kake gani to suna da ruwa da tsaki da cewa zaɓe ya kusa, suna kuma da ruwa da tsaki da cewa a ina mulki ake so, wace nahiya ake son ya koma. Kamar yanzu Nnamdi Kanu ɗin nan, rigimar ba ta komai bace, ta siyasa ce. Ka fuskanta ko? Yau idan aka ce an ɗau Iyamuri a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, to su kansu waɗanda suke ɗaukar nan wannan ta'addancin kafa za ta abun nan. Yau da a ce bai rabi za a ba wa takarar shugaban ƙasa, yi waɗannan su Sunday Igboho, da duk ba za su yi haka ba. Ba da daɗewa ba a social media na gota amarya sabuwar haihuwa da ta dawo daga irin wankan gida, an mata gara ta ₦500,000 a faɗa irin settlement na cikin rigar Fulani a ƙauye, aka je aka ƙone komai, duk kuka suke. To ni abin da na ke Shi ne waɗannan, kamar yanzu duk waɗannan abubuwan da zarar an taɓa Bayarabe ko Iyamuri, to kuma suna da support ɗin ƴan uwansu. Zaka ga manya-manyan ƴan siyasa sun fito suna surutu, manya-manyan ƙasashen Turawa sun fito suna surutu. Ni ina a fahimta ta, watakila da gangan aka ƙyale kamar su Sunday Igboho ɗin nan, duk duniya ta gane cewa a ƴan ta'adda ne, ga irin kuma ta'addancin da suka yi. To shine kaga kamar inda na yabi NIA, to kuma wannan karan su ma DSS haka suka je suka yi wa gidan Sunday Igboho ɗin nan dirar mikiya da tsakar dare. Abinda shi Peter Afunanya, mai magana da muryar su DSS, yake faɗa, sai da suka yi awa ɗaya ana musayar wuta tsakanin su da 'yan dabar da suke gidan shi wannan.
Wato 'yan daban makamai ne da su na gidan nasa.
Sun yi recovering ɗin bindiga AK-47 guda shida, sun yi recovering ɗin pump action guns guda uku, da adduna da wuƙaƙe da kuma Da fully charged magazines, irin wannan kuttun harshashe da ake sawa AK-47.
A gidan Sunday Igboho. Mai sarbi, eh.
Eh, wannan kuttun magazine da ake sawa fully charged, haka suka ce.
Cikakke mai
Cikakke mai waɗannan harsasai guda 30, banda kuma passport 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 da suka samu na ƙasashen wanda za a fita ƙasar waje, da kuma takaddun shaidar zama a ƙasar Germany. Shi wannan Sunday Igboho. To kaga idan kai la'akari cewa irin su Nnamdi Kanu sun kunna fitina a Najeriya, sun gudu London, an kasa kamo su, to shi ma akwai second plan cewa da an ƙyale shi ya shirya lokacin da ike son ya fito i ta'addanci yayi, to kuma da an matara tara sai ya waje ya gudu ƙasar Germany Kuma ya samu mafakar siyasa.
Kuma sai a buɗa mai ya wuce.
Wancan lokacin zargin da aka yi, ai ƙasar Germany ya gudu a wancan lokacin.
Shi Igboho.
Shi Igboho ɗin aka buɗe mai hanya, shi ma ya kama.
Kuma ka san shi So ike yi su ma su sami yantacciyar ƙasa ta Yaraba zalla.
Wai shi mai buƙatar sa ne?
To kuma Aji Muzammil, ka san shi rally yake jaha jaha yake zuwa a Ta Yarabawa, kuma duk jihar da ije da ya fita, to shikenan Fulani da Hausawa da suke jihar sun shiga uku.
Kamar ɗan siyasa.
To saboda haka ba da dadewa ba, bacin an yi wannan abin na shi Sunday Igboho, to shine DSS suka zo suka fara masa da daddare, ƙoƙarin su ya za a yi su kama shi, ya za a yi su kama makaman da suke gidansa, wanda kuma luckily enough an samu waɗannan makaman. To amma fa abin da nake so ka fahimta, kamar inda nake cewa gwamnati wani sa'in tana yin taka tsantsan, yin hakan da aka yi, sai ga ƙungiyar Yarabawa zalla ta Afenifere ta fito tana kira da babban murya cewa duk abin da za a yi, gwamnati ta san ta yi taka tsantsan akan wannan lamarin shi Sunday Igboho. Sannan kuma To dai abin da suke nuna suna goyon bayansa.
Suna tare da shi kenan.
Akwai wani Professor Banji Akintoye. To shi wannan professor shi ma yana jagorancin wata ƙungiya ta neman Yarabawa sai sun balle daga Najeriya. Abin da ike cewa, wannan abin da gwamnatin Buhari ta yi na kaiwa gidan Sunday Igboho hari da ƙoƙarin a kama shi, to federal government ta yi declaring ɗin war on peaceful people. Abin da ya faɗa kenan, cewa gwamnatin Najeriya ta ɗaura waɗanda suke zaune da zaman lafiya.
Ta shirya yaƙar mutanen da suke zaman lafiya.
Sun manta irin al'ummar da suka kace, sun manta abubuwa da suka kace. To kaga maganar da shugaban ƙasa i faɗa a kwanaki, to ni a fahimta ta haka 'yan Najeriya suke expecting ɗinsa i zamanto general ɗin da in yi magana duk wani mara kunya ka fuskanta sai gwiwarsa ta fara nauyi rawa kai, lokacin da ike cewa zai fara wa waɗannan 'yan ta'addar magana da irin yaren da suke ji.
Yanzu an fara musu kenan.
To yanzu an fara yi. Shi da kansa Sunday Igboho, ka gane ko, ya fara fitowa yana cewa shi bai kai yayi rigima da federal government ba. To kaga ya fara jin wutar da ake cewa za a yi masa magana da yaren da yake ji. To saboda haka kuma akwai magana da kwamar da ya yi ɗazu nake son in ƙara yin ɗan recapitalizing a kanta. Wato set up ɗin Najeriya, shi ɗan arewa ne, ni a fahimta ta rashin wayo da rashin fuskantar inda ido sa ka fuskanta ko da rashin sanin ma shi mai value ɗinsa a Najeriya.
Ba kawaici ba ne irin na al'adar Bahaushe da Fulatanci.
Ba kawaici ba ne. Shi isa kowa sai yi wa Najeriya barazana cewa zai fita. Wallahi.
Wallahi tallahi ina gaya ma Haji Muzammil, duk wanda yake cewa a balla Najeriya ifita ƙarya yake. Kuma wallahi idan ka ce yanzu su tafi, wallahi ba za su tafi ba.
Ba za su ba.
Ɗauki ɓangaren Yarabawa yanzu, in ka ɗauko ɓangaren Yarabawa, ka fuskanta ko, mun yadda su suke da teku. Duk kamfaninnukan da suke Najeriya 90% daga Legas suke da Ibadan. Ka fuskanta ko, abin da ya shafi industries, ka gane ko, kuma harkar commercial activities, bankuna gabaki ɗaya zaka ga headquarters ɗinsu a can suke. Kuma waɗanda suke mallakar kamfaninnukan majority ya ɗin kai bankuna Yarabawa ne. Haka insurance companies, ka fuskanta ko. Yanzu mu ɗauka Najeriya ta rabu, haka yana nufin cewa in Najeriya ta rabu, kana zauna arewa zaka bari bankunan nan duk gaba ɗaya bankunan Najeriya da suke na majoratin masu su 'yan kudu ne? Kana ganin Najeriya arewa za ta bari waɗannan bankunan su ci gaba da aiki? Kana ganin kamfaninnukan nan da suke da duk wani kayan masarufi da ake shi kenan za a ba su su dinga kawo?
Duka ne.
Ka san dai market ɗinsu inda consumer suke siyan kayan suna arewa. Saboda haka duk mai kamfani, duk mai banki, duk mai kowa in ba shi da customer ya rushe. Ka fuskanta ko? To saboda haka sun fi kowa san Najeriya ta zama dunkulalliyar ƙasa, saboda su ci gaba da sai da hajar su da commodity ɗinsu ga ƴan arewacin Najeriya. To ɗan arewa har yau bai kare wannan potential ɗin da darajar da yake da ita ba. Kuma idan ka ɗauko ɓangaren Iyamurai, kowane saƙo, saƙon da baka taɓa shiga a Kano ba, wallahi idan ka je da akwai Iyamurai.
Suna cin arziki.
Ni a jihar Iyamurai ne karatu. Ka fuskanta ko? To saboda haka zaka ga majoratin su sun fantsama a Najeriya. Saboda haka kuma wallahi idan ka ƙyale su ba za su iya mulkar kansu ba. Gida mai kyau mutum ba zai je iya yi a ƙauyen su ya koma ba.
Ai su barista nan yi wannan
To saboda haka da Najeriya ta rushe, ka fuskanta ko, sun shiga uku. To amma dan Najeriya ne, ka fuskanta ko, a kai dan arewa ne da an ce za a yi barazanar za a tsanke, za a yi, sai kuma izo yana rawar jiki, me kuke so mu yi muku?
Kamata ya daina kula da
Haƙƙinsa da ike so a zo abu na ai baka manta ba, akwai lokacin da aka yi Kaduna Declaration, wasu samarin arewa da suka zo suka ce to sun ba da ultimatum cewa su ma wa'adi daga nan zuwa kaza, yan nahiya kaza su fita daga arewa, yan nahiya su nahiyoyin da suke ca suna son su balle, shugabannin su daga can suka fara kira ga federal government cewa wannan magana ta tashi.
Sai sarantar. Wa'adi. Dan Allah, dan Allah ya
Kuma dan arewa da yake can an ce dawo Najeriya, arewacin Najeriya, su waye a can? Musamman ɓangaren Iyamurai, na gaya ma ni a can ne karatu.
Ba mutane da yawa can.
Mai sana'a mai ƙarfi shine mai sai da wake a wulbaro. Ba mutane ne masu rumfa ba, ba mutane ne masu gidaje ba. Duk wanda ka koro kayansa, buhunsa zai tabo ita ko nan kuma in aka ce ta rabe, su kuma waɗanda suka zo suka yi investment, suke da manyan gidaje, suke da wani wajen ma an killace wani waje gari guda nasu.
Zai saba. Bai da asara.
Ka fuskanta ko? To ni dai abin da nake ci a ƙarshe, duk wannan rigimar cewa a rabe, ka fuskanta, rigima ce ta siyasa. Amma mu talakawa 'yan Najeriya zaka ga kuma uwa ɗaya ce uba ɗaya a mu'amala da kake yi yau da gobe da kai da Iyamuri. Zaka ga ba wani bambancin siyasa da ko wani abu dai na makamancin haka. Akwai inda nake siyan littafi, wani abu nake so in faɗa na kyakkyawan zamantakewar mu tare a Najeriya. Lokacin da aka yi gobarar Sabon Gari, ka san ita sunna Iyamurai a kasuwa, in ka shekara 4, 5 kana yi wa mutum bauta, to zai yaye kaɗi kuma buɗe ma irin kayan business ko kanti irin nasa, kuma an sallame ka kai wahalar da kai. To dab da za a sallami yaro Bahaushe, aka yi gobarar Sabon Gari. Daga ƙarshen ƙarshe shi wanda zai yi sallami yaron nasa, komai nasa ya ƙone, ba abin da zai, kuma yaron sa ya shekara 5 kuma Bahaushe.
Ba kuɗin sallamar.
Haka i koma can ƙauyensu ya sai da gonarsa, izo i buɗe wa Bahaushe kanti ya sallame shi.
Allah sarki.
Ka fuskanta ko? Bacin ya sallame shi, yanzu labarin da na samu, shi ba ma zai iya kasuwancin ba, ya koma aikin hotel yake yi. To kaga in ka tsaya ka kalli mu'amala tsakanin mutum da mutum, zaka ga ba wani canjin kiyayya ko bambancin bangaranci ko kabilanci.
Ka ga bai kamata a shigo da wani abu kuma daga baya.
Saboda haka wannan siyasa, ni a fahimta ta, 'yan siyasa suna da rawa da suke takawa wajen haifar da rashin zaman lafiya, haifar da rashin tsaro, wanda kuma sai an gyara haka Najeriya za ta zauna lafiya.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Kuma ƙyale su da ake yi ba.
Comrades, dawo gare ka. Mu dawo jihar Kano a gurguje, ba mu da lokaci. A cikin satin nan da muka ban kwana da shi, mun ji wata doka da ta fito daga hukumar Karota cewa 'yan sana'ar adaidaita sahu, babur mai kafa uku. Akwai tsare-tsare da gwamnati ta bujiro da shi cewa idan mutum ya fara siyan adaidaita sahu yanzu a karan farko bai taɓa yi ba, sai masa rijista ya biya ₦100,000.
Wannan ya sa mutane suna ta korafe korafe. Menene abin korafi a cikin wannan abu, tunda aka tafi sakakaka ba tsari abin ba zai kyau ba?
Gaskiya ne, musamman ma in ka duba ita dokar Karota, sashi na 15, wato S a cikin baka ne ko za a cikin baka, ya yi bayanin a cewa ita hukumar tana da wani abu wanda suke cewa misali issue and maintain permit for commercial motorbike within the state. Tana da damar da za ta ba da takardar izinin a yi sana'a ta harkar da ta shafi a caɓa ko kuma abin da ya shafi commercial abubuwa a cikin jiha. Ina fatan ka gane. To amma mu dawo mu kalli ainihin abin da yake faruwa a ƙasa. Babu shakka in ka kalli yan Adaidaita Sahu a cikin jihar Kano sun yi yawan da ya kamata a ce dama an zo da wani irin tsari. Ka gane ko? Amma inda abin takaicin yake shine bai kamata a ce kowane irin tsari za a zo da shi ba ya zama na cewa ana kallon abin duniya zuriya shi ake kallo, ba wai tsarin da za a kawo al'umma su samu ci gaba ba don a samu sauƙi. Yanzu da zuwa ya fito ya ce misali an dakatar da ba da wannan izinin na yin A Daidaita Sahu saboda sun yawa, a dakatar da shi, sannan a dawo a mai da hankali ga waɗanda suka rage da irin tukin da suke na ganganci da irin zarge-zargen da ake musu. Duk mai tuka mota ya san da irin waɗannan abubuwan, ka gane ko? A mai da hankali akan waɗannan abubuwan, ba wai a mai da hankali akan me za a samu ba, ka gane ko? Hukuma ana yin ta ne don ta regulating din harkar traffic a jihar Kano, al'umma su samu sauƙi, ba wai wanda yake da kuɗi kawai ya zo ya ba. Ina fatan ka gane. Idan aka mai da harkar ta zama na neman kuɗi kawai ake yi ta kowace irin ɓangare, to abin da ake buƙata na gyara traffic a jihar Kano ba shi zai samu ba. In ka kalli hukumar Karota a yanzu ka ajiye ta a yadda take, zaka ga cewa neman kuɗi ne kawai ake yi ta kowane irin ɓangare, ta hanyar da doka ta yarda da ita da hanyoyin ma da doka ba su yarda da shi ba. Ina fatan ka gane. Wannan abin sai ya ja musu baƙin jini a wajen al'umma. Hukumar Karota in ka lura bata taɓa samun baƙin jini ba a wajen al'umma irin a cikin 'yan shekarun nan, ba don komai ba kasancewar waɗansu abubuwa da ake fitowa da su, waɗansu sun saba wa doka, waɗansu suna kan doka amma sun yi tsauri. Ina fatan ka gane.
Amma ana cewa da za su ki fitowa rana ɗaya da jama'a Kano sun gane muhimmancin su.
Wannan laifin gwamnati ne. Ka kalli gwamnatin jihar Lagos, akwai tsare-tsare da ta fito da shi wanda al'umma suke samun sauƙi. Ai dole ce ta sa al'umma suka dogara da su. Me isa gwamnatin jihar Kano ba za ta kwaikwayi gwamnatin jihar Lagos ba? Ka kalli gwamnatin jihar Lagos bai ta yi safa-safa ta kawo manya-manyan motoci. A cikin wannan motocin, Malam Muzammil, ticket zaka siya. A cikin wannan motocin zaka samu wajen mutum huɗu waɗanda suke cin abinci a cikin waɗannan motocin. Sannan za a ɗau mutane a kai su inda za su je su dawo. Gwamnati tana samun kuɗi, sannan an taimaki al'umma. Ina fatan ka gane. To kamata a ce gwamnati ta fito da tsare-tsare da za a yi regulating ɗinsu, ba wai kawai a fito da tsare-tsaren da za a samu kuɗi ba. Ina fatan ka gane. Yanzu da ya fito ya ce daga yau ya dakatar da ba da izinin tuƙi ko kuma izinin yin harkar A Daidaita Sahu saboda yawan da suke, a dakatar iya haka, wallahi ni abin ma zai burge ni, saboda ai sun yi yawa, kuma sun yawan bayan yawan da suke zaka ga cewa akwai damuwa wajen tukin. Hukumar ta mai da hankali akan waɗanda suka rage, a tabbatar cewa an musu training na gaske, ko da a ce su ba da wani abu ne. Misali, wanda yake tuka Daidaita Sahu ɗauka yake mashin fa yake tukawa, shi sa zaka ga ya sa sigin hagu ya shiga dama, yayi dama.
Ya yi dama.
Ina fatan ka gane. Duk mutumin da zai tuka Daidaita Sahu kamata ya rinka jin cewa mota yake tukawa. A yanzu duk mutumin da yake tuka mota a cikin jihar Kano, babbar damuwarsa shine, musamman in baya son a taba mai mota, shine dan A Daidaita Sahu. Saboda haka hukumar kamata ya ta mai da hankali akan ya za a gyara irin waɗannan abubuwan. Yara ƙanana da ake bawa wannan A Daidaita Sahu din waɗanda ba su da hankali, a tabbatar cewa an hana, tunda dokar su daman ta riga ta hana. Ka gane ko?
Za a iya cin tara ma aka kama mutum yaro ƙarami.
Akwai sosai, ba a magana cin tara, ba wanda ya sai cika tara. Cin tara akwai tsari sai aka yi shi, akwai tsarin yadda ake bi.
Idan yaro bai kai ya tuƙi ba.
Maganar wannan tara ai mun riga mun faɗa, duk tara da suke karɓa haramtacciyar abu ne, doka ta hana.
Su Karota.
Ya sai ai haramtaccen abu ne. A nan ai wannan din ya tabbatar, ka gane? Mai shari'a Justice Fatihu Riman na babbar kotun tarayya ya haramta musu cin tara. Mai shari'a Nasiru Saminu ya haramta musu cin tara. Saboda haka wannan matsalar tara haramtaccen abu ne. Ina fatan ka gane. Ai yana ɗaya daga cikin abin da ya zubarwa da hukumar mutunci, ɗaurewa abin da doka ta hana gindi su rinka yi. Kuma doka wai zaka ji mutum ya zo yana ce maka ai doka ce ta bashi damar ya kaza. Ya manta cewa sashi na 6 na dokar Najeriya ya tabbatar cewa hukuncin kotu gaba yake da kowace irin doka. Kuma amma ka ji mutum kai tsaye yana duban ka yana cewa doka ce ta bashi dama yayi abin da yake, amma kuma ya manta da akwai hukuncin kotu. Mafi girman gazawa ga shugaba shine ya fito yana maganar abin da ya saba wa doka kotu. Wannan gazawa ce. Lokaci ya wuce da a ce kotu za ta yi hukunci sannan wani mutum ya fito yana maganar a yi abin da ya against wannan hukuncin. Gazawa ce ga ƙasa. Kuma waɗanda suke da haƙƙi na ƙara bibiyar irin waɗannan abubuwan su ne ƙungiyar lauyoyin Najeriya, musamman reshen jihar Kano. Kamata ya idan kotu ta hana abu, kowa ya yarda cewa kotu gaba take da kowa.
Allah ya kyauta.
Amma har A Daidaita Sahu babu shakka tana da buƙatar a tsaya a duba ta, kuma tana da buƙatar tsari, saboda ba ma ɓangaren traffic ba, irin ta'addancin da ake zargi ake tafkawa a cikin Adaidaita Sahu da sauransu. Ka gane ko? Amma kuma hakan baya nuna cewa a cikin masu Adaidaita Sahu akwai masu hankali. Dan ni karan kai na nan da zan tawo gidan rediyon nan zan tawo, akwai wani mai Adaidaita Sahu da ya tsaya yayi wani abu, ni da kaina sai da na tsaya na ce mai gaskiya kana da bambanci da sauran yan Adaidaita Sahu, saboda tuƙi yake bisa doka da tsari. To wannan haƙƙin hukumar ce ta fito da tsare-tsare yadda za a tsarkake harkar, ba wai kawai maganar neman kuɗi ake ta yake halak ta yake haram ba.
To Allah ya kyauta, bari samun su ne lokacin 'yan daƙiƙu kaɗan, me zaka ce kan wannan tsari da hukumar Karota ta fito da shi cikin 'yan daƙiƙu kaɗan?
To ni abin da nake so in gaya wa su hukumar Karota da ita kanta gwamnati, a duk abin da za a yi wa mu'amalanci talaka a tausaya masa, a jikan talaka a tausaya mar, kada a yi abin da za a tsananta mar. Bari ɗan gaya ma abu kaɗan ƙanƙani a minti 2. Duk lokacin da wani ya sai babur zai ba wa ɗan adaidaita sahu, ka fuskanta ko irin cewa idan ka biya balan zuwa kaza ya zama naka, to shi direban adaidaita sahu ana fara buƙatar sa ya kawo ₦100,000 ya depositin cewa da gaske Kafin alƙalami.
a lokacin ya aje kafin alƙalami.
Sannan sai abu na biyu shine yin wannan namba da ake buga ta, wannan namba ta gidan Karota wajen ₦20,000 ce nake ji wannan lamba. Sannan dan adaidaita sahu shi zai sai lamba, plate number da ake sawa. To yanzu kuma gwamnati ta zo ta ce masa ya ba da ₦100,000 kuɗin license, a ce kaga wajen ₦250,000, ka fuskanta ko? Kuma samarin nan da muke ƙoƙari ake kira cewa tunda gwamnati ta ce yanzu ba za ta iya ba kowa aiki ba, ga hanya babur ɗaya yana iya ba wa samari uku, huɗu, biyar aiki. Wannan ya hau iso kai ba wannan sojan haya, i ba wannan sojan haya. Yanzu wannan abin idan aka ce ba za a bayar ba, samari da suke gama makaranta, wani kafin ya samu makaranta ta gaba, ko irin waɗannan da suka gama qualifying suka kasa cin qualifying, wanda zaka ga aiki mafi sauƙi da za su yi shine sojan hayar a daidaita sahu. Yanzu an zo an kakaba wannan abin nan din. To saboda haka ya ake son yaran su zama, so ake su shiga a cikin yan ya ake da suna bandits, ko a koma masu kwacen waya ko abin nan. Gwamnati ta yi tunani kamar inda annabi ya ce yassuru wala ta'assuru, ku sauƙaƙa kar ku tsananta.
Allah ya sauke. Mai sauraro, anan zamu dakata a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye, sai dai kafin mu sallama akwai ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri wanda a koda yaushe yana tare da mu a cikin wannan shiri kuma uba ne a gare mu, wato Malam Musa Abdullahi wanda aka fi sani da Malam Musa Fari, da ya aurar da 'ya'ya a juma'an nan da ta wuce. A madadin Ɗaurin Ɓoye gaba ɗaya muna miƙa saƙon Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya zaunar da su, Allah kuma ya bada zaman lafiya, amin summa amin. A madadin shi barista Umar Usman Danbaito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai kuma sauran masu bamu gudunmawa, akwai Honorable Amana La'amal Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Abba Haruna Idris a kowane mako yake sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.